Duk duniya babu zikirin da ya fi wannan, babu wani zikiri da ke gaba da shi, saboda wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshi, subhanallahi wa bihamdihi midada kalimati. In ka lura da wannan zikiri, wato annabi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah, yabo yana ga Allah, ina tsarkake Allah, ina yabon Allah gwargwadon yawan halittun Allah. To waye san yawan halittun Allah in ba Allah ba? Ashe kaga kenan babu zikirin da ya fi shi. Duk duniya babu zikirin da ya fi wannan, babu wani zikiri da ke gaba da shi, saboda wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshi, subhanallahi wa bihamdihi midada kalimati. In ka lura da wannan zikiri, wato annabi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah, yabo yana ga Allah, ina tsarkake Allah, ina yabon Allah gwargwadon yawan halittun Allah. To waye san yawan halittun Allah in ba Allah ba? Ashe kaga kenan babu zikirin da ya fi shi. Duk duniya babu zikirin da ya fi wannan, babu wani zikiri da ke gaba da shi, saboda wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshi, subhanallahi wa bihamdihi midada kalimati. In ka lura da wannan zikiri, wato annabi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah, yabo yana ga Allah, ina tsarkake Allah, ina yabon Allah gwargwadon yawan halittun Allah. To waye san yawan halittun Allah in ba Allah ba? Ashe kaga kenan babu zikirin da ya fi shi.